في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض مسخر بين السماء والأرض لقوم يعقلون.
Dan koma baya kaɗan, wasahabi al-musakhkhari.
وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Ubangiji ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittan sammai da kuma ƙasa, waqtilafil laili wan nahar, da kuma sabawar dare da yini. Wani lokaci dare ya tsawo, yini ya zama gajere, wani lokaci yini ya zama gajere, dare ne zai tsawo. Akan samu wannan bambance-bambance dangane da bambancin yanayi a cikin yanayi na shekara. Wal fulkin lati tajri fil bahr, da kuma gudanan jiragen ruwa waɗanda suke gudana a cikin tajri allati tajri, waɗanda suke gudana fil bahri, wato ainihin a cikin teku, bima yanfa'un nasa, da irin suna ɗauke da abin da ke amfanan mutane. Su ɗauko kayan abinci daga wannan gaci zuwa wancan gaci, daga wannan gaba zuwa wannan gaba, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Su ɗauki kaya waɗanda suke masu yawan gaske, masu nauyi. Wani lokaci a yi musu lodin motoci, wani lokaci a yi musu lodin kayan abinci. Kaga wani jirgin ruwan an yi wata 6 ana lodi, wani wata 3 ana lodi. Lallai cikin gudanar waɗannan jirage masu ɗauke da irin waɗannan kaya na nauyi akan teku ba tare da sun nutse ba, wa ma anzalallahu, da irin abin da Allah ke saukarwa kuma minas sama'i, daga sama, min ma'in, na ruwa, wanda da shi ne rayuwar dukkan halittu take, tun daga ɗan adam har yanzu zuwa ga tsiro da ke fitowa cikin ƙasa. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, kaga Ubangiji ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta da shi wannan ruwa din. Wa bassa fiha min kulli dabba, kaga ya ɗaiɗaita fiha a cikin ƙasa min kulli dabba, dukkanin nau'in halitta ma'abuciyar tafiya a ban ƙasa. Wa tasrifin riyahi, haka caccanjawar iska, wani lokaci iska daga gabas ta yi yamma, wani lokaci daga yamma ta yi gabas, wani lokaci gabas maso kudu ta yi yamma maso arewa, wani lokaci gabas maso arewa ta yi yamma maso kudu. Wani lokaci iskan ta taho da girgije, wani lokaci kuma ta har haɗa shi bayan yana wawware, wani lokaci ta rarraba shi bayan yana haɗe, wani lokaci kuma ya kasance iskar ta rahama ce, wani lokaci ta azaba. Shine tasrifin riyah, caccanjawar iska. Wa sahabil musakhkhari baina sama'i, da kuma samuwar as-sahab, wato girgije al-musakhkhari, abun horewa, baina sama'i wal ardi, a tsakanin sama da ƙasa. Wato ba a ƙasa ne wani abu yake riƙe da shi ba, daga can sama kuma babu wani abin da yake daure da shi. Ubangiji ta'ala ya hore shi ke tafiya a tsakankanin sama da ƙasa. Shine baina sama'i wal ardi la ayatin, samuwar kowane ɗaya daga cikin waɗannan ayoyi ne liqaumin ya'qilun, ga mutanen da suke hankaltar al'amura. Sun san babu yanda za a yi ɗaya daga cikin wannan ya gudana da kanshi ba tare da Allah ya gudanar da shi ba. Halittar sama, halittar ƙasa, manya-manyan ayoyi ne waɗanda ya kamata ɗan adam ya yi izina da su wajen samuwar Ubangiji da kuma cancantar Allah ɗin abota ta masa shi kaɗai. Dan ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakinna aktharan nas la ya'lamun. Haka caccanjawar dare da yini, sabanin su, wani lokaci wannan ya tsawo, wannan ya gajarta, wancan ya gajarta, wancan ya tsawo. Da kuma wato ainihin jiragen ruwa da suke gudana. Idan ka ɗauki ƙwayar gero guda ko ƙwayar wake guda ka jefa ta a cikin ruwa za ga ta nutse, amma ga jirgin ruwa da ke ɗauke da motoci da buhunan shinkafa amma kuma bai nutse ba. Lalle akwai aya a cikin waɗannan ga mutane waɗanda suke masu hankali. Waɗannan dukkaninsu ayoyi ne da suke nuna kaɗaituwar Allah wajen gudanar da duk waɗannan ababai da aka zana shi kaɗai, tunda ko su to shi kaɗai ya cancanta a yi masa bauta. Sai Allah ce.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا، أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Ubangiji ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai waɗanda suke riƙar min dunillahi ko ma bayan Allah wani wanda ba Allah ba a matsayin andadan, kishiyoyi ga Allah. Al-andad jam'i ne na anniddu, anniddu kuma shine an-nazir wal masil, sanya ma Allah kishiya wanda zaka rinka roƙon shi abin da ba a roƙon kowa sai Allah, ka rantse da sunan shi bayan ko da sunan Allah kaɗai ake rantsewa, ka rinka yin magiya da sunan shi bayan da sunan Allah kaɗai ake yin magiya, a ce ba ni kaza dan Allah. To akwai waɗanda suke riƙanyawa suke sanya ma Allah kishiyoyi, yuhibbunahum, suna ƙaunar su ka hubbillahi, kamar yadda suke ƙaunar Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, su suka fi kowa tsananin ƙauna ga ubangijinsu subhanahu wata'ala. Wajen yuhibbunahum ka hubbillah ana masa fasara guda biyu, ko ka ce suna son waɗannan kishiyoyi da suka sanya ma Allah, suna son su kamar yadda suke son Allah, ma'ana soyayya su suka raba gida 100, 50 suka baiwa Allah, 50 kuma suka baiwa waɗannan da suka mayar kishiyoyi ga Allah, shine yuhibbunahum ka hubbillah. Waɗansu malamai kuma suka fassara shi da cewa a'a, yuhibbunahum ka hubbillah ma'anarsa suna ƙaunar su irin ƙaunar da bai kamata a yi wa kowa ita ba sai Allah, ka mahabbatillahi, ka mahabbatil mu'minina lillahi, kamar irin ƙaunar da mummunai ke wa mummunai suke wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, irin ta ce waɗancan su kuma suke wa waɗansu gumaka da suka jingina su ga Allah. To amma dai fassarar farko ta fitowa fili, wato kafirai da suka rinka bauta wa gumaka tun na lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ba wai ba sa ƙaunar Allah ba ne, suna ƙaunar Allah, amma su raba ne, wani ƙaunar suka raba, rabi suka ba gunki, rabi suka baiwa Allah subhanahu wa ta'ala, shine yuhibbunahum ka hubbillah. Amma su mummunai abin da yasa suka yi fice shine jumla ta gaba, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Su kan mummunai ƙaunar su gaba ɗaya tana sama da ƙaunar da suke wa Allah, tana sama da ƙaunar kowa a duniya. To da wannan ne imani yake cika. Ina fata an fahimta. Wato kaga ashe ba wai ana zargin masu shirka ba dan cewa ba sa san Allah, har ma suna rantsuwa da sunan shi, wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in amartahum la yakhrujun qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Da haka suna rantsuwa da sunan Allah subhanahu wataala, kuma suka roke shi. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din, suka roke shi subhanahu wataala. A ce suna ƙaunar shi, suna roƙon shi, kuma sun yarda shi ke kashewa, shi ke rayawa. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. In ka tambaye su wa ya halitta sama da ƙasa, za su ce duk mallakar Allah ne, ba wanda ya halitta sama da ƙasa sai Allah. Inda zaka ce da su limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, ƙasa da sama mallakar waye, za su ce sai yaquluna lillah. In ka tambaye su man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin sammai guda bakwai, waye ubangijin al'arshi mai girma, za su ce da kai sai yaquluna lillah. Idan ka ce da su man biyadihi malakutu kulli shay, wane ne mulkin komai yake hannunsa a sama da ƙasa, mulkin komai yana hannunsa. Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi, shi ke ba da tsaro dan kar a cuci bawa, amma shi in zai kama bawa da azaba, bawan da sai baiwa wannan bawan tsaro, shine yujiru wa la yujaru alaihi. In kuntum ta'lamun sayaquluna lillah, da za su ce Allah ne.
To kaga nan gurin wato ba wai ba sa ƙaunar Allah ba ne, suna ƙaunar shi, amma sai suka ɗauki wani haƙƙi na Allah sai suka baiwa waɗansu waɗanda suka mayar kishiyoyi ga Allah. An gane ko? Suka mayar da su kishiyoyi ga Allah. In ka ce da su waɗannan da kuka mayar kishiyoyi ga Allah, da Lata da Uzza da Manata, suna kashewa suna rayawa, za su ce ba sa kashewa ba sa rayawa. To me yasa kuke roƙonsa abin da ba a roƙon kowa sai Allah? Sai su mu ba su muke roƙo ba kai tsaye, duk da a zahiri su muka roƙa, amma a fakaice Allah muka roƙa don su kusanta mu da Allah. Ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wato ba abin da yasa muke bauta musu sai don su kusanta mu zuwa ga Allah. Ai mun san su ba su da komai. Wannan ita ce babbar shubuhar su. Suka ce gunki da aka sassaka da katako ko aka yi da dutse ai baya sabo, baya zunubi. Ni ko dan adam ina sabo ina zunubi, da datti na bai kamata in roƙi Ubangiji ba. Ga ni cikin datti cikin sabo ko yaushe, dan me zan roƙi Ubangiji ina da sabo? Amma bari in roƙi wanda baya da sabo, shine yake da ahaliya ne ya roƙi Allah. Wato irin abin nan da Hausa yake cewa Allah ba ku mu samu, ma'ana wai shi ba zai roƙi Allah shi kaɗai ba kai da shi, wai Allah ya baka shi ya samu. To ya baka mana kai tsaye kai ma ka samu, ba sai an ba wani ba kai ka samu ta wajensa. Ma'ana kamun kafa kenan, shine wasila, tawassuli. To wannan ita ce shubhar dukkan wanda ya riƙe wani salihin bawa, tun daga kan waɗanda suka riƙi waɗansu annabawa a wannan matsayi, kamar a Kirista da suka riƙi Annabi Isa alaihi salam, ko Yahudu suka riƙi Uzairu, har zuwa wanda suka riƙi mala'iku, duk suna ɗauka waɗannan ba sa zunubi ne. Mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, da haka bari mu roƙe su, su sai su roƙa mana Allah. To haka waɗanda suke roƙon waɗansu daga cikin salihan bayi, waɗansu waliyai salihan bayi, wato su ma wannan ita ce shubhatu. Za su ce ai ba sa kashewa ba sa rayawa, to amma dai idan an roƙe su su kuma sai su roƙa mana Allah. Me bambanci kenan tsakanin biyu? To wannan ku shine ainul khata'i, kuskure kenan. Don abin da ake buƙata ka bautata ma Allah shi kadai ba tare da ka sa masa kishiya ba. Kuma abin da ake buƙata ka tsantsanta ƙaunarka ga Allah, almahabba ya kasance ta Allah ce kadai. Duk wanda zaka so to Ubangiji ne yayi izinin ka so shi, amma soyayyar tashi ce shi Allah din ta gaba ɗaya. Zaka so waɗansu al'amurra waɗanda Allah yayi izini ka so su, ko ya wajabta ma ka so, ko ya halatta ma ka so, gwargwadon yadda matakin soyayyar waɗannan al'amurra yake. Ina fata an fahimta. Amma ƙaunar ta ƙololuwa ta Allah ce, wannan shine hakikanin bauta. Dukkan wanda ya ɗauki ƙololuwar ƙauna ya ƙaunaci wani ba Allah ba, to yayi shirka kenan. An gane ko? Shine ma'anar wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Zaka fahimci wannan idan ka haɗa alaƙa tsakanin wannan ayar da jerin waɗansu ayoyi da ke cikin suratul shu'ara. Za mu ɗauki inda gabar magana ɗin ta dace da abin da muke magana akai. Qalu wa hum fiha yaktasimun tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al mujrimun fama lana min shafi'ina wala sadiqin hamim. Yan wuta da kansu za su rinka cewa tallahi, makurar rantsuwa kenan, dan tafi wallahi tafi billahi ƙarfi. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin, lalle mun kasance cikin bata mabayyani. Iznu sawwikum, yayin da muka rinka daidaita ku, suwa suke wa magana? Allolinsu ko kishiyoyi da suka sanya ma Allah. Yayin da muka rinka daidaita ku bi rabbil alamin, da ubangijin halittu. Kaga yuhibbunahum ka hubbillah, shine iznu sawwikum bi rabbil alamin. Ma'ana sai suka raba soyayyar gida biyu, rabi suka ba Allah, rabi suka ba kishiyoyin Allah. Shine iznu sawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al mujrimun fa ma lana min shafi'in. Ashe a hakikanin soyayya tana tabbata ne ga Ubangiji, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma dan mutum ya so wani a duniya, ya so matarsa, ya so ɗansa, ya so makwabcinsa, ya so duk wani wanda ya so, ba za a ce yayi laifi ba, matuƙar Allah ne masa izini ya so wani abu. Ubangiji ya ɗabi'antar da kai ka so ɗanka, ka so mahaifinka, ka so matarka, ka so dukiyarka, ka so hannun jari, duk waɗannan Allah ya ɗabi'antar da kai ka so su. Amma kar ka yadda son su ya kasance ya kera san Allah. An gane ko? Da haka Allah ya lissafa dangin al'amura guda takwas wanda a ɗabi'ar ɗan adam yana son su. Ba ɗan adam ɗin da baya son su gaba ɗaya ko waɗansu daga cikin su. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha In ɗaya daga cikin waɗannan gaba ɗaya ya kasance ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah ya san muna son waɗannan ababen, iyaye, ƴaƴa, yan uwanka yayye ko kanne, sannan sauran dangi, sannan kaza, sannan kaza, har gida, har mota, har matar aure, duk waɗannan kowa na son su. Amma in ya kasance ka ƙaunace su sama da yadda kake son Allah, sama da yadda kake son manzon Allah, sama da yadda kake ƙaunar yaɗuwar addinin musulunci a ban ƙasa, in wannan halinka ne fatarabbasu, to ka jira ka ga me zai faru daga baya, hatta ya'ti Allahu bi amrihi. To amfanin a kawo maka wannan sikelin a ɗora maka shine an baka izini ka so su, amma kar san su ya yi daidai da san Allah, balantana har san Allah yawa. Za ka fahimci wannan ko kuma ka gane mahimmancin hakan. Kana son mahaifinka sai ya maka umarni, umarnin da ya saba wa na Allah, to a nan za a gaba wa ka fi ƙauna tsakanin Allah da mahaifinka. Kana son matarka sai ta baka doka da umarni, ta ɗora maka waɗansu larurori na rayuwa wanda idan har za ka biya mata buƙata kuma ka saba Allah, ka saba manzon Allah, to a nan za a ga wa ka fi so tsakanin Allah da manzansa da kuma matarka a gefe ɗaya. Kana son ƴaƴanka, ƴaƴanka suna nema su jaka kan wani tafarki da bin wannan tafarkin sabawa Allah ne, sabawa manzon Allah ne, saba dokokin Allah ne, to a nan gurin za a ga wa ka fi ƙauna tsakanin Allah da su. To a nan ne wallazina amanu ashaddu hubban lillah za ta bayyana a cikin maganarka da aikinka, ba sai ka yi da'awarta ba. Amma yanzu nan kowa aka tambaya wa ka fi so tsakanin Allah da iyalin gidanka da wa, zai ce Allah na fi so, manzon Allah na fi so. To amma zuwa auna a gani, ka tashi za a yi wani kasaitaccen biki a gidanka, kai kuma ka san cewa a kirawo makaɗa, a kashe kuɗi, a yi almubazzaranci, zaɓa Allah ne, saɓa manzon Allah ne, a yi kiɗa, a yi rawa, wato a rinka wa makaɗa da maraya kari, ga talakawa na mutuwa da yunwa, ga bayan Allah na mutuwa a asibiti akan Panadol ko paracetamol, akan yar allura da za a yi, akan wani dan aiki da za a yi bai wuce 3,000 ba, an zo an kashewa makaɗi 50,000, 60,000, 100,000. Kai ka san ba kyau, to amma kuma iyalinka sun ce sai an yi. To a nan ne za a ga rikicin wallazina amanu. A nan ne za a gani, za ka biya wata wani sai ce ai ka san mata ya za ka yi da su, za ka yi bayani yadda za ka yi da su a can in ka je. Ba sai ka faɗa musu ba, so muke mu tserewa wuta, ku ji tsoron Allah, ku zo mu gudu tare mu tsire tare. In ma ya kama ka gayyaci wani malami mai wa'azi ya zo ya musu tafsirin su kadai, ya jawo wal mala'ikatu ghilaz, mala'ikatu alaiha mala'ikatun ghilazun shida la yasuna Allah, ya fassara musu ba shikenan. Tunda ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ko ita kadai ya fassara musu da waɗansu hadisai na manzon Allah ya tafi, ba ka gama ba, ba ka yi musu gata ba. Kai kila in ka faɗa su ce ka zama malam, ka yi to malam dan ya zo ya musu wa'azi. Ina fata an fahimta. Idan ko duk an ja aya an ja hadisi suka ce sun ji sun kafirce, to me amfanin kuma zama da irin waɗannan kenan? Wallahi wannan wa'azin yana da nauyi musamman dai a nan garin. Bari mu wuce, kar mu zafa da yawa, bari mu wuce. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. A wata qira'a walau tara allazina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. In mun ɗauki kira'ar walau yara allazina zalamu, da a ce azzalumai za su hango halin da za su samu kansu a ciki, iz yarawna azaba, lokacin da za su ga azaba, ga su ga ita a ranar tashin kiyama. Da a ce za su hango hakan, sai aka yi shiru ba a kawo jawabi laudin ba. Haka idan ka ɗauki walau taral ladzina zalamu iz yarawna azaba, ya kai wanda kake karanta alqur'ani, da zaka hango waɗanda suka zalunci kawunan su iz yarawna azaba, lokacin da suka hangi azaba a ranar tashin kiyama, sai aka yi shiru ba a faɗi da ka game ba, saboda mai tunani dike kai inda zai kai tunaninsa, abin ya wuce a faɗe shi ko a rubuta shi ko haruffa wata jumla ta ɗauki nauyinsa. Wannan na cikin balaga ta alqur'ani, hazfu jawabi laula, goge jawabin laula. An gane ko? Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum, sai ba a faɗi jawabin ba.
Walau tara izu zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sai ba a faɗi menene jawabin law din ba. Walau tara iz wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin, sai ba a faɗi jawabin law din ba. Walau tara iz wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqqi qalu bala wa rabbina, sai ba a faɗi jawabin law din ba. Hal Qur'ani sai kawo law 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 ba tare an faɗi jawabin ba. Balagar shine ka siffanta duk abin da zaka siffanta na muni, ka siffanta duk abin da zaka siffanta na kaskanci, ya wuce yadda baki zai iya faɗa. To kaga wannan shine narkon azaba da firgici da Ubangiji ta'ala ke yi. Wato mataki na farko na imani shine idan Ubangiji ta'ala ya faɗi hukunce hukunce cikin Alkur'ani, manzansa ya faɗa, an isar mana, mataki na farko na imani mu ji mun gamsu wannan hukuncin Allah ne. An gane ko? Daga nan gurin sai mu tafi mataki na biyu, yaya za mu yi abin nan da aka faɗa, ga mu da muna cikin sa dumu dumu, gashi ko laifi ne, ya za mu yi mu daina? To mataki na biyu kenan. In har mutum ya fara wannan tunanin, to akwai sa ran alkhairi ta tare shi. Amma wanda zai ji baya son a faɗa, dan me aka faɗa, ko wanda zai ji da aka faɗa da shi ake, ko wanda zai ji shi aka yi wa habaici, ko an zage shi, wannan ba mataki da ake buƙata mummuni ya samu kansa ciki. Farko ya gamsu cewa hukuncin Allah ne. Na biyu sai zo fara tunanin yaya zai ya gyara. Da yayi kaza, ko da ya bari ana kaza, ko da ana kaza a gabansa bai hana ba, yanzu ya za a iya gyara? In ba zai iya gyarawa gaba ɗaya ba, ya za a iya rage barnar? Ya rage kashi 10, kashi 20, kashi 30, kashi 50 cikin 100, gwargwadon ƙarfin imaninsa, gwargwadon abin da zai iya ragewa na barna. Akwai wanda Allah bai wa taurin rai, ya ba shi ƙarfin hali, ya ba shi jajircewa, wanda idan ya zo dai ya fahimci barna ce 100% sai ya kawar da barnan nan. Akwai wanda zai ga cewa a'a, matakin imaninsa 20 zai fara tunkuɗewa, wata rana ya tunkuɗe 10, wata rana ya tunkuɗe 40, har dai a hankali a hankali. Akwai wanda zai ga 50 zai iya turewa, akwai wanda zai ga 70 zai iya turewa, gwargwadon ƙarfin imanin mutum, gwargwadon yadda yake ɗaukan wa'azi ya yi tasiri, ya ga ya sa shi cikin maganganunsa da ayyukansa. Walau tara allazina zalamu iz yarawna al'azaba, inda zaka hango waɗanda suka zalunci kawunansu lokacin da suka ga azaba, to da ka ga al'amari mai ban mamaki, to da ka ga waɗanda suke cikin kaskanci wanda yake na ƙarshe. Annal quwwata lillahi jami'an, lalle ƙarfi ga Allah yake gaba ɗaya, wa anna Allah shadidul azab, kuma Allah mai tsananin azaba ne. Ya Allah ka tsare mu daga azabarka.